Nazir M. Ahmad, mawaƙi na masana'antar Kannywood, ya wallafa wata magana a shafukansa na sada zumunta lokacin da yake jefa wannan magana da malamin nan Abdul Jabbar, lokacin da aka ce ya yi ɓaramɓarama, ya saki wata magana ba bisa ƙa'ida ba wadda saba addinin Musulunci. Mawaƙin Naziru M. Ahmad ya ɗau dogon zango yana yin bayani dangane da wannan malami da kuma abin da ya faru da wannan malami, kamar yadda dai sarkin waƙa Nazir M. Ahmad ya bayyana da bakinsa, inda yake cewa mun yi tawassali da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da kuma abin da yake faruwa a duniya gabaki ɗaya. Haka zalika wannan malami da ya wannan bayani, ni Nazir M. Ahmad babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kyauta, Ubangiji kuma Allah gane da kai gaskiya Ahmad. Sai dai kuma jarumin mawaƙin kuma ya ƙara da cewa ba ma abu in ba da haƙuri ba ne, wannan abin da ka aikata rashin tunani ne. Babu wani misali da malaman ƙwarai da kuma malaman arziki suke yi wanda za su danganta shi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ko kuma abin da ya danganci da wani addinin Musulunci. Tun da na tashi a rayuwata ban taɓa jin wata magana ta gigita na ba da kuma magana da wani bakin wani malami da zai faɗa wai in ji ta har ta shiga cikin zuciyata ba. Sai dai bayan wallafa wannan bidiyo da yake yawa shafukan sada zumunta da kuma 'yan YouTube channel, muka hangi malamin a BBC Hausa inda yake magana cewa ba zai yiwu ba kai wa'azi na awa 5, sa'an nan kuma sai a yanke wani guri na saka 3 a dinga tura a shafukan sada zumunta, kuma sai a gaya maka cewa kai ɓatanci ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin akwai hisabi ranar gobe kiyama. To Allah ya kyauta. Haka dai wannan magana ta dinga yawa a shafukan sada zumunta. Shi ma Naziru sarkin waƙa ya wallafa wannan bidiyo a nashi. To Allah ya kyauta.